Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. Masoya Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi Sallallahu
To, kamar inda aka sani, wannan ƙasar Albidaya wan Nihaya, tarihi na shugaban halitta Allah, shugaban farko da ƙarshe, shugaban annabawa da manzanni, shugaban mala'ikun da manzannin mala'ikun, shugaban mutanen farko da na ƙarshe, shugaban duniya, shugaban lahira, shugaba a gabas yamma, shugaba a kudu da arewa, shugaban da ya cika duniya ya cika sama, ita fadar la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah alaihi salatu wassalam, annabin rahama kenan.
Sallallahu Gaske. Manzon Allah. Sallallahu Sallallahu Muhammadu Rasulullah. Sallallahu Gaskiya ne.
Shi ya gama ko ina, annabi alaihi salatu wassalam. Shi sa wannan ƙasar da ake na awa 500, kullum ina faɗa, godiya muke ga Allah, bai kai cikin cokali ba. Amma idan Allah ya baka ni'ima ya ma baiwa, to ka gode masa.
Gaskiya ne.
Wala in shakartum La azidannakum, kullum sai na faɗa.
La azidannakum. Allah ya saka.
In Allah ya ma kyauta ka gode, sai ya ƙara.
Gaskiya ne.
Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, sai da ibamu Annabi Muhammad.
Sallallahu
Muka zama mu ne al'ummarsa, shi ne annabinmu.
Gaske.
Wannan abun mu gode wa Allah ne.
Gaskiya ne.
Shi sa muka ce alhamdulillah. Wa amma bi ni'mati rabbika fadis.
Hadis.
Ba laifi ya Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi, ka gode wa ni'imar da Ubangijinka yi maka.
Sallallahu alaihi
Komai Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Allah sa ice masa wa duha wal laili iza saja.
Ah.
Allah ya ce wa duha, na rantse da hantsi, safiya kenan, lokacin da rana duwatsunta ya fara zafi, shine duha. Allah ya ce wallaili, na rantse da dare, iza saja, in ya taro duhunsa, duhu dudum. An gane? Ma wadda aka rabbuka wa maƙala. Wannan magana sa Abaja alce suke cewa ai gashi nan ubangijinsa ya ban kwana da shi, ya rabu da shi, annabta ta yanke masa. Sai Allah ce ma wadda aka rabbuka wa maƙalla, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa maƙalla, bai juya ma baya ba, ba ƙyale kai ba. Haka annabta take, a ɗan gijin kiri sannan ta buɗe.
Allah ya saka.
Eh, an gane. Walal akiratu khairul laka.
Min al-ula.
Allah ya ce ai lahirar da muka baka ai tafi duniya.
La ilaha
To ka duba duk abin da ake annabi ana, amma Allah ya ce a duniya mecece?
Sallallahu La ilaha Gaskiya
Ai ba a san ka ba. Ba abin da muka baka sai ka je gaban mu.
Nawa Muhammad.
Saboda nan kankan to kowa ya je, duk wanda baya ganin annabi wanne, to ga ranar da ya zama wani wani.
Sallallahu Allah ƙara maka annabi.
Kuma agun wa agun wani wani.
Allah.
To haka ne ai.
Gaskiya ne.
Allah ba wani ba ne.
Na'am.
Annabi to ga yaya ranar Allah ya ce tasa ce kuma tasa ce.
La ilaha illallah.
Kaji yanda fa Allah ce walal akhiratu khairul laka, Lahirarka da muka baka can zaka je tafunan duniya.
Min al-ula. La ilaha illallah.
Kaga dai Annabi Muhammadu a sallah sai da shi za ta yiwu.
Sallallahu alaihi wasallam. Da Gaskiya ne.
In ba shi ba sallah. Azumi sai da annabi.
Biyu.
In ba shi ba azumi.
Manzon Allah.
Zakka sai da annabi.
Uku.
In ba shi ba zakka. Hajji sai da manzon Allah.
Huɗu.
In ba shi ba te ba. La ilaha illallah sai da manzon Allah. In ba shi ba ta karɓu ba. Ka fahimci wannan?
Sallallahu
Ɗaurin auren ba manzon Allah bai ɗauru ba, ko nawaye.
La ilaha illallah.
Suna in ba faɗe shi ba, sunan bai yi ba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
In ka zo huɗu ba juma'a, sallan ma gaba ɗaya ta juma'ar in ba sunan manzon Allah, na rantse da Allah ba te ba.
La ilaha illallah.
Ita kanta sallar. Sallar gawa sai da annabi za ta, in ba a faɗe shi a sallar gawa ba, sallar gawa a je a sake ta ba te ba.
La ilaha illallah.
Sai an danki sunan manzon Allah a cikin sallar, kuma abun ma da za a gaya gawar annabi ne ice ga yanda za a yi.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Sallar kisfewar rana, sallar kisfewar wata, sallar sha da fari. An gane?
Na'am.
Sai da manzon Allah.
Sallallahu alaihi La ilaha
In ba shi ba te ba. Sallar yaƙi sai da manzon Allah. Sallar duha sai da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Sallar idi babba da ƙarami sai da manzon Allah. In ba shi ba su ba sallolin gabaki ɗaya.
Na Muhammad.
An gane?
Na'am. Ya Rasulullah.
Zumunci sai da annabi. In ba zumuncin bai ba, kowa ya faɗe shi.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Haƙƙin makotaka sai da annabi. In ba manzon Allah, haƙƙin makotakan bai haƙantu ba.
Gaske.
Ka gane?
Ya Rasulullah.
To ka ji wannan karatun.
Haƙin abotaka, ni abokinka kai abokina, da Allah yake cewa aina mutahabina fiya, ina masoya dan ni, to in ba annabi wannan soyayya bata kullu ba.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Sannan addu'an zaka ce Allah ban kaza, in annabi ya sa ba addu'a ba te ba.
Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Duk motsin da wani mai musulunci zai akan musulunci ko addini akan addini, in ba annabi Muhammadu ba te ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma Allah ya ce duk da wannan a duniya Allah ya ce ban baka komai ba.
La ilaha illallah.
Ai abin da muka baka ina lahira.
Na Muhammadu.
Walal akhiratu khairul laka wala sawfa yu'tika rabbuka wala sawfa yu'tika rabbuka wala sawfa yu'tika rabbuka.
Min al-ula. Wa Wa Wa
To kaji abin da Allah ya faɗa dan Allah dan annabi. A ce komai sai da annabi, in ba shi komai din bai zama komai ba, sai da shi zai zama komai.
La ilaha illallah.
To amma duk da wannan Allah ya ce duk wata kyauta da muka yi ma ta duniya ai ba mu ba ba.
Sallallahu alaihi
Sai ka je gaban mu zaka ga kyauta.
Na Muhammadu.
An gane?
Sallallahu
Allah ya ce ranar alkiyama, Allah ya ce me za mu ci da ita? Me za a zo mana da shi da za mu ƙaru? Shi ba Allah zuwa zai ce duk ku tattaro ibada zan ƙaru, Allah ya ce a'a.
Babu.
Wa man jahada fa inna ma yajahidu inna la laganiyun anil alamin.
Li nafsi.
Allah ce duk wanda ya ƙoƙari kansa ya je wa, ni Allah bana karuwa.
Mai jikan yaya.
Ka ji fa duk abin da zaka yi wa Allah wani ibada in ka je alkiyama ba kansa zai bai ba, a'a, kai zai da shi.
La ilaha illallah.
Kuma kai ɗaya ma ya ninka ma goma, ba haka ba ne?
Allah ya saka da alheri.
An gane ai.
Na'am.
Shi yasa ya ce to wannan ranar mu me za mu ci da ita? Ba dan mu nuna ka ba da ba mu tashe ta ba.
La ilaha sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzon Allah kenan. Yace hisabin ba dan mu nuna ka a gun hisabi ba da ba za mu yi hisabin ba.
Manzon Allah.
Siraɗin ba dan kai ba da mu fitar da shi ba.
Manzon Allah.
Tashin ma da za a yi wa annabawa da mala'iku ba dan kai ba da ba mu tashe su ba.
Manzon Allah.
Aljanna ba dan kai ba za mu buɗe mu ce a shige ta ba.
Manzon Allah.
An gane? Allah ya ce ni Allahu in ba dan kai ba ina da ba zan fito fili ba.
Na Muhammadu.
Kai ka fito, ni na fito da kai, ka fito da ni. Ka faɗe ni na faɗe ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ka ji Allah ya ce ibada ta ma in ba kai kowace iri ce ba te ba.
Manzon Allah. Ya Rasulullahi.
Ba an gama ba?
An gama.
To kullum abin da ake so da bawan Allah ya fahimci matafiya Allah, kakka rinka tunanin kai Allah zaka je gunsa zaka yi mai me zai ci da
La ilaha
me zai ci da tarkacen ibadarka, ibadan ma duk bari. In aka tattauna ta ai za mu zo kan sallah.
Gaskiya ne Allah ida ne.
Za ka ji inda ma sallah take.
La ilaha.
Wallahi ko kana sallah sai ka ji akwai gyararraki a sallah.
La ilaha.
Tambaya fa 12,000 ta sallah nawa muke yi? To sai na zo in ware wasu ka ji ma in ma kana sallah sai ka ce to ba fa in koma makaranta ma.
Ƙara lafiya.
Allah to shi ko annabin nan da Allah ya hasko ma ibaka shi, shi za ka riƙe ka ƙaunace shi ka so shi ka girmama shi. Wa waqiruhu wa azimuhu.
Sallallahu.
Allah ya ce waqiruhu ku ji nauyin annabin nan, wa azimu kai ku girmama shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani ne yake gaya ma wannan. To Qur'ani ya baka wannan umarnin, me ya kamata kai? A ce dai ka ji nauyinsa kuma gashi nan girmama mun shi. To wani irin girma kai za ka yi wa annabi?
Manzon Allah.
Allah ne baka umarni a Qur'ani.
Ha.
To a kake jin wannan girman ya za ka bi annabi shi? Eh, kuma Allah ya ce wa di'ullaha.
Bar Allah. Wa
Na sha gaya muku wannan ko abin da yasa nake faɗa, ina faɗa masu nahau su suke ganganci akan annabi.
Na'am. Na'am.
Na rantse ma da Allah wannan gun duk wani mai nahau na duniya bai sai fasara shi inda yake ba. Ai media nake faɗa.
Na'am.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Wannan wawun adafin baka isa ka fassara mun shi ba.
La ilaha.
Wa di'ullah wa adi'ur rasula. Baka isa ka fito ka ce ka'idar fassara ta nahau sai ka canja ta wallahi.
Gaskiya ne.
Don ka in baka canja ta ba, wannan wawun tana tasawa da Allah da annabi. Allah bai fa annabi ba, annabi bai fa Allah. Mu kuma san ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma shi Allah haka iba karatun. Sai dai mu a baki mu ce saboda mu al'umma annabi ba ma shirka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun san girman Allah.
Mun gode.
Mun san annabi bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne, baka masa abun Allah.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Haka muke faɗa.
Gaskiya ne.
Shi yasa nake cewa wannan karatun da mutane suke wai cewa sun yi to ai na hau gashi ka zo ka fasara.
Gaskiya ne.
Ko inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, inna Allaha wa mala'ikatahu, wannan ma ba ta fasarwa.
Mamala. La ilaha.
Sai fa an sa tasgiri an yi istihara ce inna Allaha thumma tasgiri ce.
Mala'ikatu. Na'am.
To sannan ake shi yasa ne ba ma na son banna karatu maganar nahau ma.
Allah ya ƙara lafiya.
To abin da yasa barna yake sa shi ke sa girman kai.
Gaskiya sosai. Na'am.
Ka ji mutum ya fito yana ganin Allah ma zai ma gyara. Haka ba karatun yake ba.
Allah gaskiya ne.
To ai na san shi. Na san shi. Su Aswadu Da'ali lokacin da aka ce wa Qur'ani wasali. An gane? Shi ya ce zai ma wasali Kuma da ya zo kan kulluwa sai ce kulhuwallahu ta yi kaɗan ko a ƙara ta. Sai ka ce Ibn Hajar ce na kashe ka.
La ilaha illallah. Take.
Wallahi sai ce zai yanka shi. Sai ma da aka hana shi. Yace ba mun yi ba ne dan mu Allah ta'adi. Dan wannan ba za su iya karantawa ba wasali ba su ga wasalin si.
Gaskiya.
Mu da haka muka ce ai.
Gaskiya.
Kai ka isa ka ƙara Allah wani abu, shi Allah bai san tsarinta ba.
Wane mutum?
To ka gani dai irin wannan, to ɗin nan sai kai mutum ya rakito wani karatu ya ce wannan gun an ce kaza.
Wane mutum?
To kai an ce kaza a nahu wani Qur'anin, a Qur'ani wani nahun ma yana faɗuwa. Ya ina kai ina wannan karatun ma.
Gaskiya.
Musamman karatu zo kan annabi.
Sallallahu alaihi
Sai a ƙaƙalo wata magana da babu ita ma a karatu.
Gaskiya ne.
Sai mutum mun ce Isra'ili ne wancan wai Isra'ila ne wai ce ana karɓar Isra'ili. A ina ce karɓar sa?
Gaskiya ne.
Ba a karɓar Isra'ili malam. Shine ƙarya a ƙirƙiro abu a sa a cikin addini. Ba Yahude ko ba Nasare ya ƙirƙiro abun da baka da ilimi a kansa.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Sai ya shigo ma da shi.
Na'am.
To da ka gano karatun ka gama da shi. Sai ka ce nan gumma ba shi.
Kenan.
Isra'iliyun ne. Wai bani Isra'ila sun da ya fi ka ilimi, ya fi ka kimiya'u, ya fi ka biology, technology ya fi ka, ka gan geography ya fi ka.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
To ai su da suke cewa ma ba Allah, da fa ilimin ya kai ilimin suka ce ba Allah.
Ƙwarai.
To kai musulmi Qur'ani yana gaya maka ko ba haka ba, to su gaba ɗaya ma akan haka suka tafi.
Gaskiya. Na'am. Na'am.
To sai ka ji mutum waye in yi irin wannan karatun shi ma sai ya rinka shigo da wannan karatun. Mu kuma tuni mun faifaye wannan abu.
Allah ƙara lafiya.
Allah to ai mun riga an faifaye duk wanda Qur'ani bai shiryar da shi ba to wuta ce za ta shirye shi.
Kawai.
To ai Qur'ani shine kat da an ce Allah ya ce to magana ta kare.
Ka gane.
An gane?
Na'am.
To ka ji dalili. Shi sa Allah subhanahu wata'ala akwai abubuwan da yawa Annabi alaihi salatu wassalam ƙwaƙwalwa take kasa ganewa. Duk girman burecen ka sai ta sunkuya gaban Annabi.
Gaskiya.
Wallahi ba kai sai gane ba.
Na'am.
To yasan aka kasa ganowa sai a ce an gaya Annabi ma abun ma da ba haka ba. To me ba haka ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara lafiya.
Kaji bayin da Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Tabarda.
Wannan aya ba a nan duniya take aiki ba, a ran alkiyama take, a gaban Allah, a gaban Annabi Muhammad, a gaban mala'iku, a gaban annabawa, a gaban al'umma, ko ta tashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce wala sawfa yu'tika, ya habibi zan baka fa yau, in da rinka baka fatarda sai ka ce raditu raditu raditu.
Na masoyin annabi. Na Muhammad.
Allah ba shaka ya isa Allah ai mun afuwa a bashaka in ya rinka tunkuɗa annabi ka ku a ran alƙiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Kuma Qur'ani ne ya gaya mana, ba wannan ya fito ya ce mana kaza ba ne, shi Allah ne yake gaya annabi haka.
La ilaha.
Kaga magana ba ta kare ba.
Ka gane.
Me yasa to ka ga yin a ranar wani masoyin annabi ne cuta ko akwai shi?
Babu.
Babu shi. In kana son manzo Allah ranar ta annabi ce.
Sallallahu
Aikin ka mai yawa ba zai ƙwace ka a gun Allah ba.
Gaskiya ne.
Duk mun gani a fili, mun gani a nasi, aiki baya biya mutum aljanna. A nasi ma fa ba wani mutumin da aikinsa zai kai shi aljanna, babu shi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ana shiga aljanna da imani, ba da musulunci ba ma, da imani ake shiga.
Na'am Shehu. Gaskiya ne.
Imanin kuma ilaliboyan da annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji bayan da ake shiga aljanna.
La ilaha illallah.
Ba musulunci ba shi yake a shiga aljanna ba. Dan da shi tsantsa za mu shiga a shiga ma.
Gaskiya ne. Ina gaskiya.
Ba za ka shiga ba ai, ba da musulunci ake shiga, haka annabi ya ce. Ana shiga da imani. Sai di Ali ce imanin kuma na san kama. Domin in ka je da salloli duka, azumi duka, haji duka, zakka, komai ka zo da shi.
Na'am.
Sai Allah ya tona sai ga a cikin ibada taka ba annabi. Ba za a yi da ita wannan ibadar.
Na.
Kaga ta lalace.
Gaskiya ne.
Allah ya tattara ka wa qadumna ila ma amalu min amalin fa Allah ma ba an mansura.
Saka.
Allah ya tattara ibada na ba ibada ba ce.
Allah ƙara lafiya.
To shi kake ganin shi annabi alaihi salatu wassalam. Allah mu gode masa da ya ma al'ummarsa ya yi shi annabinmu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Kaga sai mu ta godiya ga Allah.
Mun gode.
Wallahi al'azimu duk wata al'umma ta duniya sai mun riga ta shiga aljanna.
Allah
Ta riga mu sallah, ta riga mu alwala, ta riga mu azumi, amma Allah ce sai kun riga shiga aljanna.
saka da alheri.
Kuma annabin ku sai ya fara shiga aljanna sannan ma ta halatta akan annabawan.
Dan Muhammad. Allah mun gode maka.
Wannan ba abin jin daɗi ba ne, ka riga mutum ibada ya riga ka shiga aljanna.
Sallallahu Gaskiya ne.
Haka yake a rubuce a Buhari da Muslim.
Na'am.
Ba wata al'umma da za ta riga wannan al'umma shiga aljanna.
Babu.
Kuma za a fara hisabi. In aka yi mana sai mu je alal ara'iki yanzuruna mun yi haka.
Yanzu La ilaha illallah.
Mun ɗauka ba ɗaya mun ɗora kan ɗaya. Allah ce kuna kallon hisabun da ake wa sauran ummatai.
La ilaha illallah.
Kuna gu ɗaya dama da an mukunta ba aljanna, sai Allah ce to a buɗe musu sinima. Ai ta ce sinima da ake cewa. Sinima ce Allah zai buɗe mana, ga ta nan muna kallon duk wani kafiri a gaban mu za a yi mai hisabi. Su Fir'auna na ce to ga gwagwarmayar da Musa, Allah hasko fafata su da Musa da Hamana da ɗan Bul'amu da Ƙaruna da Musan Samiri, duk wannan a gaban mu za a yi kashe-kashen da ake, duk Allah ya haska mana. Dan shi Allah ba a zalimi ba ne.
Na'am.
Zai nuna ga zaluncin da wannan mutum ya yanka mace mai ciki 12,000, ya kashe jinjiri 150,000, yuzabbihuna abna'akum wa fi zalikum bala'un, haka fa Allah ya ce. To duk waɗannan kafiran barnar da suke wa Allah, kana zaune a kashin gida kana shan ruwanka na giya, ba mai sa maye ba, wanda Allah ne ya tatse ma ita, ya ce khitamuhu, haka Allah ya ce, ya ce na kofin na gwal mukai, murfin sama na almiski ne.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya ne. Misi. Gaskiya ne. Hmm.
Haka Allah ya ce khitamuhu, khatimun da muka rufe murfin miskun na almiski ne.
Misi.
Haka Allah ya ce ita kanta giyar waye matsa ma Allah ne, waye zuba ma a kofin Allah ne, baka san yayi ba, kawai zuwa zaka taras.
La ilaha La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mun gode Allah.
Sadda ya aljanna su ko mala'iku babu komai fitar da shi kai aljanna.
Hai.
To wannan Allah ba za ka bi shi ba, ba za ka riƙe shi ba, ba za ka girmama shi ba, ka haɗa shi da wani babu.
Dole. Ina.
Shi annaba abin da isa shi Allah ne yake haɗa kansa da shi annabi.
La ilaha illallah.
Kawai an ba ne to kai suka haɗa annabi da ai ba zai yi ko zai yi ba zai yi ba.
Ina.
Jiya nake gaya muku da aka zo yaƙin Badar al-Kubra, a yaƙin Badar sabon manzo Allah
Hmm. Hmm. Sallallahu alaihi wasallam.
su 300 ne da mutum biyar.
Na'am.
Akwai mutum takwas da ba su yaƙin ba.
Hmm.
Annabi ce Usman, Ruqayya mata ka ba lafiya, ku zauna ku takwas a gida ku yi jiyarta, in ta rasu kan mu da daga yaƙi, in za a aikin Allah ba a sauraron kowa.
Hmm.
Tana su ma fa annabi ya bata Ruqayya isa ya ce aikin Allah za mu, Ruqayya ki haƙuri, in kin wafati Usman ai mata wanka, ai mata sallah, ko kai ta, in mun da mu zo makabarta mata addu'a.
La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah.
Aikin Allah ba a jinkiri da shi. Haka annabi ya tafi, kuma haka akai.
Haka.
Suna da suka tarar da su Usman suna wanke hannunsu akan kabarin Ruqayya yar annabi.
Hmm.
Annabi ya ce to ku zo mu je mu mata addu'a, dama ya faɗa, kuma haka akai. To su takwas ɗin sai annabi ce a rubuta su a cikin yan Badar kamar da su aka yaƙin, sai ake cewa mutum 313.
Na'am.
To kaji sai aka cike su kawai eh.
Hmm.
To a yaƙin Badar manzo Allah su 300 da mutum biyar, amma kafirai su 1000 suka fita.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kuma da azumin Ramadan, 17 ga watan Ramadan, ga kishirwa, ga yunwa, ga rana, ba makamai, ba rumfuna, haka sabai suka fita. Su ko in can kafiran rumfa ma 41 aka sa. Ga tukwane nan manya-manya su Abu Sufyan sun sa an ɗora. Ga giya, ga mata ana goge, ana garaya, ana rawa. Su 1000. Ka ji karatun nan. Suka fita da abin hawa ɗai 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 800 saboda wadata. Ya rantse da Allah raƙuminsu 700, doki 100. Shi kuma manzo Allah raƙumi 50 70 ne. Doki uku, doki uku. Kacal aka fita yaƙin fa. Dabino guda biyar ake bayarwa.
Hmm.
Ka kai azumin sai a baka dabino guda biyar, a ce ka hannunka sai ka haka da buta a baka ruwa ka sha.
Allah ƙara lafiya.
Idan asuba ta yi a baka dabino biyar ka sha ruwa ka ɗau azumi, gobe ka fita yaki.
La ilaha illallah.
To kai wannan sabon Allah ya wata wala gwagwarmayar da suke yin kana ji sai ka ga to wai akai kai kana zaune ba ma wannan kake yi ba, ya wa'ancan ga su kuma sun yi ne dan su kafa ma la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kawai zuwa kai ka same ta ba, amma sai ka ji wannan su kafa, amma ana nema ai musu magangan da bai kamata ba, ko ba haka ake tsari ba. Shi Allah da ya aiko annabi ya turo mala'iku bai ce kai kai gadin aiki na ba, ni in gadin aikin ka ba ruwa na da kai, ka je kai ta kanka in je in ta kaina. In wani sabo ne akwai mala'ikun da ya ce su rubuta, su yasa kai ba kai yasa ba. Shi sa na gaya mu ko mutum ne yake zunufi kar ka koma da kale ka rinka yi da shi. Kaga wannan yin da shi annabi ma sai ya ce al-ghibatu ashaddu min zina, da kai da mutum kwara kai zina. Yace dan shi mai zina zai ce Allah na gano na yi ma barna ne ta adi, ka ce kan na yi na yi, Allah ya mun afuwa, sai Allah ce mun gafarta ma. Me yadda mutum kuwa ce Allah na yi da wani da wani, Allah sai Allah ce ba haƙi na ba ne, ka je gunsu in sun yafe ma ni na yafe ma. To wani sai dai ya mutu fa da wannan zinufin.
Gaske.
Wallahi da ka je gun wani ka ce na yi da kai kwara kwara Ba har ka je Allah ya kama ka.
Gaskiya ne.
To ai shi sa ba a so ai. Shi sa ake so kawai ba ruwanka da in mutum yana abu kawai ko kai ma addu'a ka ce Allah ka shirye shi, Allah ka sa idena, ni kuma Allah ka jaraban da wannan abu.
Gaskiya ne.
Ka huta. To su abin da ya damu wa'yancan kafiran irin wannan.
Na'am.
To a yaƙin Badar haka aka yi. To in yanke yaƙin da annabi wa'annan komandojin gaba ɗaya sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ka zaɓi ɗaya ya zama odila. Annabi ya kace ce Abubakar zo ka tsaya nan. Da a taron shi annabi nuna. Kuma ka duba askaran da suke wajen fa, askara mayaka a gaban annabi. Amma sai Abubakar tsaya mun rumfan nan. Annabi ina cikin, Abubakar yana gadinsa. In an taɓa annabi sai wannan odilan ɗin ya mutu.
La ilaha illallah.
To ai shi sa nake cewa ko laifi wannan Abubakar ya maka ba ruwanka da shi. To annabi ya yarda da shi ya sa shi a gun mutuwa, ana ga wata malam an taɓa annabi wallahi sai ya mutu. To me ya maka kai? Ba kai zamani da shi ba. To shi da annabi ya zamani ko ba haka ba, ta kai annabi a taro ya ce na kai na yarda da kai zo ka tsaya a nan. Ka duba girman annabi, ai kaga magana ta gane ga mutumin da yake da nutsuwa.
Gaskiya ne.
Amma to da aka zo za a yaƙin, annabi ya ga ko ina malam makamai ne suke ƙara, ya leƙo iga tsantsa goron abin hawa 800, mutum 800 suna kai, ga kibiya ga mashi, shi kuma iga nasa guda 73 ne abin hawa. Kawai sai annabi ya sauko ya fito ya sallah raka'a biyu, ya ce Allah kai mun alƙawarin wannan mutanen za mu kada su, wannan mutanen za su zama ganiman mu, wannan mutanen za mu damƙe su, wannan mutanen za su ba mu baya. Allah kai mun wannan alƙawarin kuma na ga al'ummata. Mu kenan iyanan duk duniya mu kaɗai ne masu yi ma ibada.
La ilaha illallah.
Allah an kashe wa'annan magana ta kare. Haka fa annabi ya faɗa.
Sallallahu alaihi
Ya fito daga rumfan nan annabi ya ce marsadil ganawi, ya ce ya rasu, ya ce ba ni dokinka. Ya karɓi dokinsa, an gane ina karɓar dokin nasa me yayi? Ya hau annabi, da ya hau sai ya ce yi haka da hannun sahabbai suna kallo. Ya tafi a guji akan doki, ga kafirin nan sun yi ready, kawai su tamoro suke jira su kafiran.
Ai.
Kafirai to ai gani suke wa'annan mutum 300 da mutum biyar, mutum 1000 masu manyan makamai, ga dawakai ƙosassu, su na kansu ƙosassu an bugu da giya. Ya kake jin za a wannan ta'adin? In ba dan Allah shiga magana bayaya, mala'iku 5,000 Allah ya turo manzon Allah yaƙin Badar.
Sallallahu alaihi
5,000 fa, haka Qur'ani ya faɗa, 5,000. Ka gani? Amma annabi da ya fita a guje akan dokin, yayi wata zira sai haka da hannunsa zai ɗauko ƙasa sirdin da ike kai.
wasallam.
Haba, sai ba annabi lu zai faɗi.
Sallallahu.
Sai sahabbai suka ce subhanallah subhanallah.
La ilaha illallah.
Ya ga annabi ya danko ƙasa sai da sirdin ya dada shi.
La ilaha illallah. Manzon Allah.
Ashe hannun annabi ne ba zai kai ba. Sai sirdin ya ce to mu je in raka kamar. Ya raka shi ɗaya kuma ya dawo da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji ba? Ya ka shahatul wujuhu sai watsa ta.
Ya Rasulullahi.
Wallahi wannan ƙasar shine Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama.
Izra mai walakin
Waye jifan ne? Annabi ne yi. Amma Allah sai ya ce ba fa kai kai ba, ni ne na yi. Dan Allah wai nuna ma yana haɗa kansa da shi annabinsa.
Sallallahu.
Ko ba haka ba? Wallahi duk kafirin da yake gun su dubuwa na ƙasa ba ta shiga idansa ba. Turkuna ma suka rinƙa yi.
La ilaha.
Annabi su ce alaikum bihim, ga su nan mun muku aiki ku diran musu.
La ilaha.
To an watsa ma yaji a ido, wannan ƙasar barkono ta zama tiyagar ta zama.
La ilaha.
Ka gani? Kuma Allah ce wa ma ramaita, ai baka jifan ba, iz ramaita a lokacin da kai jifan, walakin la rama, Allah da ya jifan.
Allah.
Kaga magana ta kare, ka faɗi abu Allah ya ce ba kai ba ne ni ne na yi.
Magana ta kare.
To ai mai nutsuwa ma sai ya ce to annabin nan sai yayi abu Allah ya ce shi yayi, to a kiyaye shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kula da yancinsa da mutuncinsa da martabarsa wacce Allah ya bashi. Kaga wannan ita ce izina. Ai dama Allah ya ce da annabi kaza, to abin da zaka yi haka zaka nutsu sai ka gano wata daraja a gun annabi.
Sallallahu.
In baka wannan bai ba aya ba, to ba abin da zai maka. Allah ya ce wa man yudi'ir rasula, wannan iba annabin nan faqada da Allah, Allah ce ba shi ka banni Allah ka bi.
Mun gode.
Wa ya gaya ma Qur'ani?
La ilaha.
Kai ko musulmi ne?
La ilaha.
To ya zaka yi da ayis?
Babu.
To a kullum abin da muke cewa da mutum, Qur'ani in ya ce fa kaza fa, ai tadabburi aka ce a Qur'ani. Kakka ja aya ka shige ta, tsaya. Me take nufi? A to annabi ya yi abu, Allah ya ce ba shi kuka yi wani kuka yi.
La ilaha illallah.
Ya ce duk wanne bi wannan annabin ba shi ya bi ba, ni Allah ya bi.
To wani irin biyayya za ka yi wa Allah, za ka yi wa annabi?
Na Muhammad.
Kai a kwakwalwarka, a fahimtarka da shi annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kuma wata aya ce qul atiullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirina.
Gaskiya ne.
Waye gaya ma? Qur'ani. Allah ce kai annabin nan in ba ku bi shi ba ku kafirai ne.
La ilaha illallah.
Qur'ani ya gaya ma wannan magana. To anya ko zan iya faɗar kalma mara kyau akan hular manzon Allah?
Na.
Allah ina ma wannan ta goma shin komai nasa ya zama girma a gun Allah, komai nasa.
Dole ke.
A ce in baka bi shi ba ka zama kafiri.
Gaskiya ne.
Ba tare da wani abu ka faɗa ba, kawai wannan annabin Allah ce in ba ku bi shi ba ku kafirai ne.
Ƙara lafiya.
Muga ta abu.
Allah.
Wa gaya ma? Qur'ani. Yana gunka ina gona.
Ya
Ba in ba ka ba ne sai ka ce a wannan aya ba a Qur'ani take ba. In kuma tana Qur'ani sai ka tsaya ka ce to ya kamata da ban gano ba, to yanzu na gane.
Allah ya saka.
Dama shi abin da ake so da Allah in ya gaya ma abu, in kana ɗan rawa to tsaya ka situ. Qur'ani ya gaya ma abu nutsuwa ake. In baka nutsu ba yanzu sai ka zama wancan abin da Allah ya ce ma inna la ilaha yuhibbul kafirin, Allah baya san kafirai. To kar ka sake ka shiga cikin can. In ka shiga can ka samu asara duniya da lahira. Tunda ka ga dai shi Qur'ani ba ko a zuciya ka ɗarsa musu da ka Allah kuma nan yake kallo. Ya alamu khailatul a'yuni wa ma tukhu fi sudur. Allah ya ce ha'incin ku na ido da na zuciya, Allah ce ina kallo.
Ya ƙara jagora.
Ya gama da kai. Ko bai gama da kai ba. Haka Allah ya ce duk abin da zai gaya ma in zuciyarka ce a nan nake kallo. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wal rasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna la yahulu bainal mar'i.
Wa qalbi. La ilaha illallah.
Haka Qur'ani ya ce. Yace ku sani fa a nan ɗinku nake a zaune nan ɗinka. Haka Qur'ani ya ce Allah ina nan ɗinka, kai ma kai ma kai ma kai ma kai.
Ƙara lafiya.
To haka Qur'ani ya ce.
Ƙara maka annabi.
To ya zaka da shi?
Allah ya cikin yara.
Ka san mu abin da yasa in Qur'ani ya fito ya gaya ma kaza to ba musu. Illa abin da zaka yi in ka ji maganar baka gane ba tafi gun wani malami.
Shi kenan.
Ka ce wani ya ce wai Allah yana nan da mu, ya aya take, ba haka ba ne? Sai ya ce eh ja ayan mu jiyan da ya ce, sai ka ja masa.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Ya ce eh to haka ne, to sai ka yadda.
Allah ya cikin yaya.
Da ita dai aya a fili take, kowa ya santa.
Gaskiya ne. Na'am.
To Allah ka tsare mu.
Amin.
Duk abin da zai sa mai tuntuɓe akan kadarin annabi Allah ka raba mu da shi.
Amin.
A ce dai wannan annabi Allah ya tara annabawansa kaf. Ya ce kuna ji ko annaba fa 124,000. Allah ya ce da annabawan ya ce to ba zan ba ku annabta ba sai kun yarda da shi.
Hayya.
Ba zan ba ku annabta ba sai kun yi imani da shi. Ba zan ba ku annabta ba sai kun zama fadawansa.
Na'am.
Ba zan ba ku annabta ba sai kun zama yaransa.
La ilaha illallah.
Annaba fa suka ce ya rabi mun yarda. Yace kun yi furci mun yi, sai ya ce to koma buɗe ina manzanni ku zo.
La ilaha illallah.
Su Musa fa, su Annabi Ibrahim, su Annabi Isa, su abun suna da cikin ulul azami minar rusul, manyan annaba dakaru ne kowanne wallahi mutum ɗaya Kano sai ta shiga aljanna ta hanyarsa.
Na'am. La ilaha.
Amma Allah ya tattara su ce ku manzanni ba zan aike ku ba
Shehu.
sai kun yarda da wannan. Suka ce mun yarda.
Manzan manzan Allah.
Ba zan ba ku mu'jiza ba sai kun yarda domin yarda. Ba zan yarda da ku ba sai kun zama fadawansa. Inda zai zo yanzu kuna annabta sai ku sauka kun zama yaransa.
Oh my God.
Na rantse da Allah, Allah sai ce kowane annabi bai sai annabta shi kaɗai ba, amma kai kaɗai za mu sa kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annaba nan wani su 100 wani su 40, annabi Suleiman annaba 30,000 ne a fadarsa.
La ilaha illallah.
Amma shi annaba Allah ce kai kaɗai za ka yi, kai kaɗai ka ishi duniya.
Kenan.
Yanda ka isa wa sama ka ishi a gona, to duniya ma ka ishe ta.
Gaskiya kana.
Kuma ya isa.
Isa.
To gashi ya baza ma ko ina ko ina sai la ilaha illallah ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah.
Ai kaga wannan ta isa.
Gaskiya.
Annaba suka ce, manzanni suka ce sun yadda. An gane? Ice in na aiko shi yanzu za ku yi furci, suka ce Allah za mu. Za ku yi furci, suka ce za mu. Yace fashadu, ku shaida, wa ana ma'akum mina shahidina.
Ina shahidi. Allah ya saka.
Ni ma dan shaida annabi ne.
Allah.
Wa ya gaya ma? Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Ku shaida, Allah ce to ni ma wa ana ma'akum mina shahidina.
La ilaha illallah. Mun gode. Shahi.
Ni ma ina daga cikin ku miyo annabi shaida, in kun saba ina shaida.
Sai.
To yaya? Kai wannan annabin Allah ya ce dan shaida sani kai?
Kai manzan Allah.
Ai kaga to wani girma kace so Allah ya bashi? Duk girman da Allah zai bashi ya bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yasa kai musulmi da aka ce kai annabin ka ne, riƙe shi.
Girmama shi.
Gaskiya ne.
In kana da uba ma da yake ma wani gani gani, zauna ka wayar da babanka. In uwa ce, wayar da ita. Idan ƴaƴanka ne, wayar da su. In matarka ce, wayar. In abokinka ne, wayar da shi. Annabin nan in baka wayar da shi ba, to ba za ka waye da Allah ba.
Gaskiya ne.
In ko ka waye da shi, ka waye, to magana ta kare.
Eh.
Sai ka gane komai.
Sallallahu
To kaga kullun ala ayyi halin abin da ake so da mutum ya rinka fahimtar kimar annabi da girman annabi da martaba annabi da darajar annabi wacce Allah ya bashi. Ba Allah ne ba da ibaya ba ne?
Gaskiya ne.
To Allah ne bashi. Shi yasa wajibi musulmi ya tsaya ya nutsu a ce da duk motsin da zaka yi wa Allah na ibada in ba annabin nan ba te ba.
Gaskiya ne.
Wata ibadan ma da zaka yi wa Allah shi zai sa ta. In bai ce ai ba, ba za a yi ba. Na taɓa gaya muku, na ce azumin Ramadan muna yin 30 ko ba ɗaya. A Ƙur'ani ba shi, ban ga inda Allah ya ce azumi 30 ba ko ba ɗaya, duk Ƙur'ani. Waye ma geji? Manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi
To wannan wanne ya farilla geji kai?
Ya Rasulullahi.
Ai abun ba na wasa ba ne. Ko ba ma azumin ne?
Muna yi.
Kuma ai faɗa nake yanzu, in ba shi ba a fito a ce da ni ba shi ba ne.
Allah ya kara lafiya. Na.
To ni a Qur'ani na gani tun daga alif lam zuwa sadaqallahu azim shine farkon Qur'ani da ƙarshe. Ba inda Allah ce azumi ku mun 30 ko ba ɗaya. Da aka tambaye sai ce ga annabi nan. Ku je inda ya ce in ma ɗaya ce ai ma aje. To wannan malam ya kace so ai.
Kai.
Sallah farko, tsakiya, ƙarshe, in ba shi ba te ba.
Manzon Allah.
To wannan annabi komai zaka motsa sai Allah ce gashi nan. Kaga magana ta kare. Shi sa to mu al'umma annabi kullun daɗin da muke ji wallahi da muke al'umma sai yake annabin mu.
Sallallahu alaihi
Shi sa muka ga mutum zai dan abin da bai kamata ba sai ce in ka bari. Kai ba kana da Qur'ani a hannunka ka rinka ganganci, tunda ai ganganci ne, ko ba haka ba? Mutane ne fa masoya annabi suka zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Muhammad ya sai Allah ce a ba haka ake masa ba. Ni ma lallaba shi nake.
La ilaha illallah.
Ni ma lallashin sa nake.
Manzon Allah.
Innal lazina yunadunaka min wara'il hujurat akasarhum Haka fa Allah ya ce musu.
La yaqilun. Gaskiya ne.
Yace da manzo Allah kai haƙuri. Masu kiran ka min wara'il hijab ta bayan gida akasarhum la yaqilun, Allah ce mahaukata ne. Kai haƙuri. Law annahum sabaru hatta takarja, da za su yi haƙuri haka fito, lakana khairul lahum. Da ake musu alheri, amma su kiran ka daga waje to ka ɗauke su mahaukata ne.
La ilaha
Kaga Allah ya ga annabi wannan Qur'ani ne fa dan ya kwantar mar da hankali.
Gaskiya ne.
Kaga shi kuma annabi bai ɗauki wannan ba, amma shi agun Allah ganganci ba akai. Ya za ka rinka kwala ma kira kana kuma da sun yi tafiya ta fita mil 40 gun annabin suka zo dan soyayya, amma Allah ya ce ku mahaukata ne dan kun zo ku kwaɗa ma kira daga nesa.
Sallallahu alaihi
To ka ji sunansa fa suka faɗa ba, amma Allah ya ce a ba masu. To dan Allah dan annabi, kuma Qur'ani ne yake gaya ma, ba dan Qur'ani ne yake faɗa ma sai a ce ai ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
To Allah ne da an wa annabi sai ya ce a'a ka ku ni ma da na kirkire shi ba haka nake mu dan ku koyi da ni.
Gaskiya ne.
To wannan Allah yake girmama shi, kai waye kai saboda Allah.
Gaskiya ne.
Kuma ai kaga mutumin da ya ci mil 40 dan ƙaunarka, amma sai ka su haƙuri, shine Allah ce da za ku yi haƙuri har ya fito zuwa gare su, Allah ya ce da ya zama muku alkhairi. Ma kuna kwaɗa ma kira haka aka ce ai masa ba a sa ladabi a kiran annabi ba.
Manzon Allah. An sa.
Kaga su wa'ancan aka yi wa bata shafe mu ba.
Ta shafe mu.
Ta shafe mu. Kai ma dole kai man ladabi, kai masa biyayya. Wa'ancan da Allah ya daka musu tsawa su sun ga sun fi fika fa, duk da tsawacen da aka yi musu sun fika.
Gaskiya ne.
To ai sun zo sun zauna da annabi, sun gaisa da shi, ya nemi musu afuwa, kuma Allah ya musu. Ƙarshen ai wallahu ghafur rahim. Ƙarshen ta Allah ya ce to kun zo kun gaisa da shi, kun yi hannu da shi, to mun gafarta muku, muka afuwa, amma ku daina ba a yi ma haka. To dan Allah dan annabi, to ya ne yanzu?
Sallallahu.
Shi yasa to kullum idan shi dan adam ya zo da wasu abubuwa sai a ce to shi annabin nan ba a yi maganganci, tangaran ne a hannunka, lallaɓa shi.
Gaskiya ne.
In ka sake yana sulla fashe to imanin ka ya fashe.
Gaskiya ne.
To ka yarda ko imanin ka ya fashe?
Na.
Saboda haka ƴan uwa muna tarihin Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi Musa ya tsallako.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Yanzu Annabi Musa mun yi tarihinsa na awa 6. Kawai dan sako shi ba muka yi, muna ganin awa 2 za mu bashi.
Ƙara lafiya.
Wallahi sai yake ta tafiya. To yasa muka dan ya fito kaɗan na annabi sai mu ƙara satin da duk mun yi kissan Musa. Ta Fir'auna duk mun yi, hallakarsu duk mun yi gaba ɗaya. To yanzu Annabi Musa ya tsallake teku. Ya je nan inda Allah ya ce wa'annan mutanen suka ce ya Musa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Haka Qur'ani ya ce. Allah dai halakar da su a nan su 500,000.
Wanda dai aka tsallakar da ke kogi, aka tsallakar da kai kogin nan, kaga mutuwa ƙarara. Na rantse da Allah shekara 70 annabi dawo da isa dutsen a teku, amma tun kan aure babu annabi Suleiman aka aure ta har ta haife shi. Annabi dawo da yau fati, shi kuma aka bashi mulki, aka bashi iska, yana kan iska fa zai shige sai ya ga dutsen, sai ya ce ifrit mai wannan, ya ce babanka ne ya jarraba dutse yau shekara 70, amma ko rabi bai ba.
La ilaha illallah.
Amma da Allah ce da Musa da kiwon nan ina dukan ruwan tas, sai ya kandare ya bushe a sakan ɗaya, sai ga ƙura tana tashi, yashi ya fito. Da Allah ya so magana ta ƙare. Duk mun yi wannan karatun a baya.
Na shi.
To kaga a nan Allah ina nuna ka ji tsoronsa, ka ga girmansa, kuma ka kiyaye shi.
Gaskiya.
Shi Allah ba a yi mawasa.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Yawan Allah kuma ce kaza, to ita ka tsantsan da abin. In kai wasa shi rukon Allah ba a kwacewa.
Babu
To ai gaskiya ne, in ya damƙe ka inna baɗasha rabbika la shadid.
La shadid.
Allah ya ce ya habibi kamun Ubangijinka ba kyau.
Sallallahu.
In ya riƙe bawa ba ya kwacewa.
Na'am.
To ai ko cuta ya dora ma, cutar da ba za ta warke ba ko duk danginka in sun taru duk maganin da za a yi ba za ta ji magani ba. To tana jin magani?
Na'am.
Ba ta ji ai, ko ba haka ba? To kaga kenan me wannan girman to lallaba shi sai ka zauna lafiya.
Sallallahu.
An gane? To kaga a nan Annabi Musa ya tsallakar da su. Bayan ya ƙetare an zo an zauna, fada Annabi Musa ta zauna. Sai aka ce zai shiga alƙarya bayan Misra. To inda zai je wannan da ake ce ɗan Bul'amu ɗan Ba'ura, ba ka ji ana faɗarsa, wani masani ne.
Na shi. Na'am.
In yi haka sai ga Allahul Mahfuz.
Ayya.
Saboda kimiya'u da Allah ya bashi, kuma yaron Musa ne. To wacce yake aure ubanta shine sarkin garin kuma kafiri ne.
Ha.
Ka ji maganan nan. Sai ta ce da ɗan Bul'amu to kai wannan annabin naku zai shiga garin mai wa'azi, babana ba zai yarda da shi ba. Idan ka bari ije yi wa'azi babana bai yarda ba, ica kuma babana auren mu da kai.
Subhanallah.
Sai in ce je ki zan yarda hallaka.
Ina.
To mata wasu sai su hallakar da namiji. Kaga wannan hallaka, kalli karatunsa ba ɗan Bul'am ko ya san tarihinsa. Amma ƙarshe hallaka yi. Sai ce to haka ne Annabi Musa to da na kawai sai haka. Kuma da na gaya muku ayar.
Na
To dan ba zan faɗi. To ai da abu na shari ba ma so a sake shi.
Gaskiya ne.
Na shari ne.
Gaskiya ne.
In kawai mutum sai ka ɓatan da basira. A rantse da Allah ko karatun kansa sai ya wargaje.
La ilaha illallah.
To kaga ai musifa ne. Musulmi ma ya san wannan, kullum ma ni addu'a nake Allah ya sa manta sai in ki manta.
Gaskiya ne. Allah ya
Allah to ai babu shi in mutum ya aikata sharri Allah ya ce za mu karɓi sharrin amma za mu saka ma da shi.
Na shi.
To me amfanin sa?
Babu.
In ka aikata alkhairi Allah ce za mu karɓa za mu saka ma da shi. To ba gwara ka aikata alkhairin ba, ai shi ne fa alkhairi ko?
Gaskiya ne.
To yasa shi an zo ba a yi tsaya i haka i kalli Musa i haka i ga lauhul mahfuz i ga sunan da Allah ake tasarrufi da shi.
La ilaha
Ce Allah ga Musa nan da mutane ka rikita su. Na rantse da Allah Musa ko kawai sai ya dace.
illallah.
Kaga dai kalli mai zance da Allah ne. Zance bai wa kallama Allah Musa. Haka Qur'ani ya faɗa.
Takalima.
Amma ka san shi Allah in ka roƙe shi akan ya biya ma buƙata zai biya ma. Amma fa ka sani wallahi sai ya kuma baka ita a gaba. Ko ta alkhairi ko ta shari.
Na'am.
Allah ya amsa a dan Bul'am. Annabi Musa ya zo ya dabba gaba a daji sai ya ga nan kamar alƙarya ce ashe daji yake nausawa.
Allah ka lafiya.
Sai ya ji ya tadda ruwa sai mutane a dawo da baya a nan sai da suka yi kwana 40. Badda ma annabi ne duk mutuwa za su yi.
La ilaha illallah.
In an je bakin ruwa Annabi Musa ya sa a sha ruwa balle itatuwa shi bai san me aka yi ba. Shi kawai tunaninsa yawa Allah laifi ya jarrabe shi. Ka san su annaba ba ruwansu da Allah ya ɗora musu abu sun runguma ba su ba ruwansu. To ka ji fa sai da wannan kwanaki sai ga Jibril ya zo. Allah ce ga ɗan ba'ura nan ya maka addu'a Allah ya amsa, kai me zaka ce masa? Ya ce la misasa. Ai Qur'ani ce. Ai Qur'ani ce. Sai ce ice tafi la misasa. Tafi ba shafefeniya. Na rantse da Allah in zai ci abinci abinci koma dutse. In ya taba ka dutse zaka zama. Kai dai taba ka.
Ina.
To sai aka jarraba da wannan bala'i. Ya to sai a ɗau sanduna. To kai dai taba ka. Haka ya zama annoba. To shi sa kullun abin da ake so kai na alkhairi. Annabi Musa sai fa aka taru ke da kika sa shi ya hallakan gudun sa tai.
To duk abun in ya taba ta dutse ta yadda ya taba ta, kuma ita ta zanyo masa.
Na.
Aka rabu da mace in ta ce yi kaza, in dai ba na alheri to ka kai. Kaga ta lallaba ta gaya masa wannan izo ya addu'ar Allah ya karɓa.
Mm.
Inda Musa ya kwana 40 sai da ya wata 2, kwana 60, ya rame ya kanjame yana wari yara da ya to sai jifa a rinka kar ka shigo mana nan. To ai gurasa za a ɗauka an ci lamar da ya kama sai ta koma dutse ba ta cuba. To mutum biyu taɓa suka zama duwatsu. To da ya to sai gudu.
Ƙara lafiya.
Allah. Ayar Qur'ani ce la misasa.
Na shi.
Allah ce to ba taɓeɓeniya. Kai ba za ka taɓa kowa ba zai taɓa ka ba.
Allah gane.
To bai zama masifa ba. To haka ya mutu. Me ya karatun ya amfani? Karatu in ba yi amfani ai bai amfani ba. Ai karatu kai aiki da shi. Duk karatun da ba aiki da shi shirme ne.
Gaskiya ne.
To yanzu wannan ba gashi ba, na rantse da Allah in ya kan lauhul mahfuz Allah yake gani. Ganin ya ma amfani.
Ina.
Me yakon kina sanin ce an kiyaye ma addu'ar.
Gaskiya ne shi da.
To ba dai rabu da ke ba, je ki in ba annabi. Ba zan ba annabi ba. Kun sa zan yi ina ruwana da ke. Ba dai ke mace bace ga matan nan ki barkatai. Da yawa inda motan aura in zama na da annabi na lafiya to ai gaskiya ne ai ko ba haka ba?
Allah ƙara lafiya.
To shi yanzu gashi kowa san tarihinsa. Da an ce malam dan bul'amu zaka ce wanda Abdullahi yake ce masa ba sarkin wayo.
Allah ƙara lafiya.
Dila sarkin wayo amma wayan ai bai ba. An gane? Kaga dai dila in zai sha ruwa ka san yadda yake? Sai je ya tsoma jelarsa a ruwa sai hau kan dutse haka ba kowa sai ya zuge. Ran nan kada ya buɗe bakinsa kawai haka yadda ya tura masa sai ya riƙe ta ya ce ina waye ce babu. To haka aka yi wannan mutum ba wayo.
Na shi.
Ai wayan saɓon Allah ba wayo ba ne. Wayan bin Allah shine wayo.
Shi ne waye.
Wayan tsoron Allah shine wayo. Wayan riƙe ma'aiki shine wayo.
Sallallahu alaihi.
Wayan riƙe Qur'ani shine wayo.
Shi ne waye.
Ne wayo ba ma ba kai wayo ba.
Cikin yaya.
Allah ka tsare mu. To ka ji abin da ya faru akan dan Bul'am.
Amin.
Wannan ake ce ma dan Ba'ura. Tunda duk wata aya da aka wa Fir'auna a gabansa aka yi fa. Dufa na takwas aka wa Fir'auna. Takwas! Haka Qur'ani ce. Aka yi man ruwa na damma haka Qur'ani ce na jini. Kwana 8. In za a sha ruwan fa sai ya zama jini. Sai Fir'auna da mutanensa sai su ce to Musa ya za a yi mana komai za mu sha jini ce to Allah kun ce ba shi ba ne. Shi kuma dan ya nuna muku shine to ruwan shan kuma jini zai zama. Sai Fir'auna ya ce to Musa kana ka gani na rene ka a nan gida. Kaga tun kana jinjiri ka zo nan shekarar ka 40 ka kashe mun kibdi ka gudu. Sannan ka damun da wani Allah daban. To ka je tunda Allahnka ne ka yarda da shi. Amma ka ce mana afuwa i janye wannan abun in ya janye mana za mu tattauna a kai. Allah ce Musa ba za su yarda ba sai dai tunda ka roƙa ba za mu ce a'a ba sai a janye. Sai su daɗe sai ai musu ruwan rufadi'a kwaɗi. Ƙozo ƙula kana nan sai ƙu ƙu.
Allah ƙara lafiya.
Haka Ƙur'ani ce ayoyi guda 8 mu fassala haka Ƙur'ani ce. Kowace muka sai ta kwana 8 sai mu janye kwana 8 tsakani su koma sai mu sake komowa. Wa in udum uduna. In kun da Allah ce za mu dawo. Muna nan. Kun nemi afuwa muku to amma fa in kun dawo za mu dawo. Haka aka yi musu fa. Wal kummala da ruwa na kwarkwata. Kwarkwata fa ta kai kurkuru. Ka san kurkuru? Abun nan na cikin ruwa haka take bayan ta ƙauƙau haka take shiga jikin mutum fa an ta kafa mara haka sai ta zuƙi jininsa saboda bala'i. Amma Fir'auna ya ce duk wanda iya da Allah ɗaya sai na yanka shi. Ga wannan bala'in ko fa kana ɗaki duk kunkuru kwarkwata ta cika ma ɗaki kamar kunkuru ai kaga bala'i. Aka zo aka janye wannan aka musu na jara da fara. Ruwan fari jara da ba ita ce fara ba. Qur'ani ya ce muka yi musu ruwan fara. Fara irin babe ɗin nan bula bula. Ba wannan yan ƙanana ma da ake ci ba wancan na azaba ne. A to wannan Allah ya ballo su daga turken azaba ai kaga ba za a haɗa su da wannan kai wayannan yan gutsi gutsi ne ai ko ba haka ba wancan na azaba ne sai ka ji fara fab ta harbe ka. In ka kama ta ne ka kashe ka sai ta riƙe ka ta fasa ma hannu dole ka sake ta fara fa wacce kamar in kai ka mutsitsike ta ma to amma ta azaba ce kana danka ita ma ta danke ka dole ka sake ta. To da Allah dan annabi irin waɗannan aka yi musu ruwa na ruwa Ruwa zalla aka yi musu ruwan, suna ganin za su ɗebe su sha, da sun damƙa sun zuba sai ya daskare, sai zama kamar darma, sai mutum ya ɗayo nan da jikin fatar bakinsa, kana kallon ruwan baka saka sha shi ba, gashi da sanyin ka sa baki ya zama darma, zai shawu?
Na.
Ai Allah ya iya, Allah ba ya iya azaba ba.
Na.
Allah shi ne wata aya ce Allah ya ce illa hamimau wa gasaqa jaza'an wifaqa. Haka Allah ya ce in wuta za ce a ba su ruwa, Allah ce za ku sha? Su ce za su yi. Allah ce to illa hamima, sai fa ruwan zafi, wa gasaqa da na mugunya. Ka san mugunya dai, irin ruwan ciwon nan a ce ya zama kamar darma, shine mugunya abu, ruwan ciwo ya haɗu da jini irin su Allah ya daba.
Na'am.
Ya ce to ruwan zafin da mugunya za ku sha, suna ganin zafin za su iya jure masa saboda kishirwan. Sai Allah ya ɗebo ana ba su, in suka dubi fuska sai ta kwalɓe ta zuba. Allah ce sai kun sha, alƙawarin mu cika shi ake. To akwai wannan fa Allah iya azaba.
Na.
Allah kuma ce jaza'an wifaqa, wannan sakamakon yayi daidai da irin aikin ku. Amma innal muttaqina, Allah ce ma tsoron mu suna cikin samun babban rabo, hada'iqa wa anaba, ga su da lambuna, ga inibai, wa kawa'iba ataraba wa ka asan dihaka.
Mafaza. Mun gode shi.
Allah ce ga su da mata zura zura,
La ƙara lafiya.
hurul aini. Shi sa in Allah ya faɗi wancan azaba sai ce to kuma ku zo ko kuma tsoro na ga naku.
Allah ya ji yaya.
Wancan dama ana gargaɗi ga wannan wai baya tsoron Allah, kai da kake tsoron Allah to ga makomaka.
Maimaita Madina.
Allah ce ma wannan wai ga kofuna na an ajiye ma, ga matan aljanna kyawawa saboda Allah. Ai ka ga yaya, ai ka tsaya ka bi Allah. Kuma duk wanda yi bi Allah yanzu nan ba a duniya muke ba, Allah dunkulo ta ike mai da ita gudan garaushi.
Na'am. La ilaha.
Me za ka yi a duniya? Da an gama hisabi kawai na sama zai sama ne, dama duk sama za a tafi. Nan saman da ka gani wannan ba ita ce sama ba, saman saman bakwai nan za a hau, a nan aljanna take.
Na'am. La ilaha.
To ba dole ma ka tsaya kai tunanin ƙarshen ka ya zo baka ba Allah, in baka bi shi ba ai kaga da matsala. Kisa to in ka yarda da Allah haka ce za ta, in ma baka yarda da shi ba hakan ce dai. To kwara kai mai musulmi da aka zaɓe ka ma kai ta imani, ka riƙe istighfari da hailala, salatun manzon Allah, yaban manzon Allah, ka riƙe shi ka zauna lafiya a rayuwarka, ta fiye ma alkhairi, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Sallallahu. Na'am.
To wannan kenan. Aka zo aka hallakar da ɗan Bul'amu. Wa'ancan duk ayoyin da aka nuna musu kala kala ayoyi duk ba te musu ba, aka zo aka hallakar da su. Na faɗa a baya su 1,500,000. Allah ce baya son gawa kowa sai mutum ɗaya tak, shine Fir'auna.
Na'am.
Shi kadai baka to har yanzu gawarsa tana Egypt, tana Misra har yanzu tana nan ana ta sa mata, ta ma gaji da karɓar kemikal ɗin, yanzu ya fara marmashewa.
Na'am.
Wallahi marmashewa yanzu yake, sun sa kemikal ɗin an rina ɗin. Ina ɗan alan, ina ruwan Allah. Idan ma Allah ya ƙyale gawar dan a ga aya, ya ce liman kalfaka aya, dan ya zamo aya ga wanda za zo a bayanka.
Na'am. Na'am.
Ka ce kai Allah ne, to ga ka. To ai shi ne ko in mutum zai faɗa ya faɗi na sani shi ma wannan ikirarin da yake nan. To kuma gashi, to Allah kuma a kwance yana marmashewa, ai kaga ta ɓaci. Me yasa kai mai tsoron Allah sai Allah sai haska ma ya ce bari bari ga wancan fa da na kama shi ga da ne masa, ka zauna da ni lafiya. Shi Allah kullum sai ake cewa zauna da ni lafiya, in ka saɓe ni zo in gafarta maka, kai mun biyayya gwargwadon yadda za ka iya, ba za ka iya bi na duka ba. An mutum ce bai taɓa sabon Allah bace ne ɗaya. To ai haka ne ai, to ai bai sai tsallake ba. Allah ina da girman da baka isa ka bi shi duka ba. Yanzu ba annaba ba ne? Annaba nan ba wanda bai saban Allah ba sai ɗaya, shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kowanne akwai ɗan abin da ike yi, sai dai wanda zai yi kai a gunka ɗan gutsili ne, sai ka je kai bacci in kai gomansa. Shi kuma in yi wannan guda ɗayan ko hankalinsa tashi zai. Ka fahimci wannan ai? Misali, Annabi Ibrahim babban annabi ne. Da ya kare gumaka suka ce kai Ibrahim, kai ka aikata ka akan allolinmu? Qala bal fa'alahum kabirahum. Sai ce ba ni ba ne, babban su ne, kuma shi ne. To kaga wannan ba ni ba ne, su ne. To shi ke tunani ya zai da Allah. Kuma ya wannan ne fa dan ya wa'azi da ice Fasaluhum in kadu nadiqina, ku je ku tambaye su in suna magana. Suka koma can gunguma kan kai kai babban Allah waye ma haka? Ka fahimci wannan? Kaga ai ya san ba za su ba wata amsa. Ku alloli waye muku wannan? Shiru. Babban ne muku shiru. Kai babban suwa suka fasa ka shiru. Suka dawo gun Ibrahim ba sa magana, ya ce uffil lakum. Ba Qur'ani ba ne? Uffil lakum, kai can ku. Ya kuke bauta abin da ba zai muku amfani ba. To kaga yayi dan yayi wa'azi, amma fa a gun Allah fa sabo yi. Ya ce ba shi ba ne kuma shi ne dan kwarjinin mutanen. Ka gani annabi Adam fa kula min hara gadan haythu shi'tuma wala taqraba fa takuna min zalimin. Ya ci me yasa ka ci? Ce ai mun afuwa. Allah ce to fita. Ka gani ihbidu Misra, sauka a ƙasa sai ka fita. To kaga a nan kaga shi yanzu mu ba a shan giya. Allah ya ce a sha. To ba ka sha giya. To shi wancan annan ba ta kai giya ba fa. Kawai dan ice ne aka ce wannan kaka ci komai ka ci, ya dan gutsara ya ci. Allah ya ce me yasa ka ci? Yace rabbana zalamna anfusina wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Duk da wannan fa amma yaya? Wallahi da ya sauka. Inda Allah ya ce ai saukar da ya za ka yi kawai. Inda dai na ce kar ka ci ka ci to sauka ƙasa. Ya rinka subhanallahi walhamdulillah ya arhama ya rabbi, sai da Allah ya kimsa mu fasaha. Ya zo kafa al'arshi ya ce ya rabbi bi haqqi Muhammadu rasulullah. Sai Allah ya ce Jibril tsaya tsaya. Kaga dai ya kiran Allah, Allah ya rabu da shi. Amma da ya ce ya rabbi bi haqqi Muhammadu rasulullah, sai Allah ya ce Jibril tsaya da Adam. Adam ya ka faɗi wannan ban fidda surarsa ka gan shi ba. Sai ce ya rabbi na shiga aljanna, duk wata katanga ta aljanna sunansa na gani, duk wani kofin aljanna sunansa na gani, duk wani ɗan icen aljanna sunansa na gani, ɗakunan aljanna sunansa na gani. Ya rabbi na san me wannan sunan abunka wani ne ya ce gaskiya ne Adam, na rantse da zati na ba dan shi ba da ban halice ka ba. Kaji ban da Allah ga ya Adam, me kake so saboda shi? Ce Allah ina so ai mu afuwa. Allah ya ce na rantse da zati na da za ka nemi afuwa ta tun daga kanka har zuri'ar da zan zuba ma ka haife su gaba ɗaya a duniya har zuwa na ƙarshe duk zan gafarta musu. Sai ce Allah ni dai ka gafarta mu, in sun zo duk wanda ya same ka shi ma. To su zillewa shi ai shi kwara da ya kai ki zame Allah ni dai ai mun abuwa, su ma sun zo mutum ya saɓe kan ya gane ya zama to wajenka ba shi kenan ba. To ka ji fa, to wannan annabi Adam ne ya fake da annabi aka karɓe shi. To kai ya ba za ka fake da annabi ba? Wancan ba annabi ne ba, annabin kun fa yakuni ne. Inna masal Isa inda Allahi khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu. Amma duk da haka kaga ba abin da ya faru. Akwai annabi Suleiman. Annabi Suleiman kai ba lokaci kace ko?
Ƙara lafiya.
Lokaci ya cika?
Na taya ka babban jagora.
To saboda haka ƴan uwa in mun tashi sai mu karanto wafatin Annabi Musa.
Na'am.
Shi Annabi Musa duk duniya ba wanda ya san kabarinsa. Amma akwai yanda wafatin nasa yake faruwa.
Na'am.
To shi zami. Ai ba zan faɗa yanzu ba.
Ƙara lafiya.
Sai an zo yin sa. Kaga da mun yi wannan sai mu hawo na mi'iraji. In muka yi na mi'iraji, in muka je sama ta bakwai sai mu tsaya, sai mu ɗauko annabi Isa mu ba shi awa 5 shi ma.
Ina lafiya.
To an ba haka ba su ba za su yi gaba annaba. Kaga dai muka yi mi'irajin nan zuwa sama ta bakwai ko mu je hijaban nan ko sai mu ba ta awa 4.
Na'am.
Awa 4 a iya nan sai mu tsaya sai mu ɗauko na annabi Isa. Tunda can kaga tafiya hakan sallah, ka san ko ai tafiya ce doguwa. Yawwa. Isa Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa. Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
To ai abin da yasa in ka bar mu da annabi ba rintsin ba taɓarɓare ba rikicin. Komai ya mana daidai. Allah ka bar mu da annabi. Ƙara mana ƙaunar manzo Allah. Mai salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. La ƙara lafiya.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا Faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Ƙara lafiya.